Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. So kamar yadda na faɗa muku a last class, yau mun ce za mu fara basic operations on whole numbers. Wato basic operations akwai addition, akwai subtraction, akwai multiplication, sannan akwai division. So yau za mu fara da na farko, wato addition. Sannan under addition ɗin ma, yau za mu yi addition ne without remainder, wanda ba za mu samu ragowa ba. Idan ka haɗa wani number da wani number, akwai wanda idan mun haɗa za ku zo ku ga ya rage ragowa, wanda za ku ga yadda za mu yi da shi. So yanzu dai yau muna yin wanda bai da ragowa ne, so ba shi da wani matsala. Bari mu haɗa su sai mu gani. So shi tukunna ma addition ɗin menene ma'anarsa? Yana nufin haɗawa ko kuma tarawa na numbers. Wato ka haɗa wannan number da wannan number su haɗu waje ɗaya su zama guda ɗaya. So bari ku ga yadda abun yake. Na farkon nan aka ce 73 plus 14. Sannan wannan shine sign na addition ɗin, plus ɗin nan. Plus, in dai kaga plus to addition kenan. So wannan shine sign nashi. Sai aka ce 73 plus 14. Ta ya za mu haɗa wannan numbers ɗin? Wannan zai yi needing knowledge na place value da muka yi magana a baya. So duk inda kaga wannan numbers guda biyu, kun san cewa tens ne. Unit yana da number ɗaya kamar yadda muka faɗa, tens yana da number biyu, 100 yana da number uku, thousand yana da number huɗu. So yanzu kun ga nan number biyu tens ne, number uku hundred ne, number huɗu kuma thousand ne. So yanzu nan tunda tens ne, muna da unit da kuma tens kenan, number guda biyu. So sai mu jera numbers mu na farko 7 da 3, kowanne a layinsa, layin unit da layin tens. Sai mu jera wannan layin unit da layin tens. Yawwa, sai ka sa mana, ka nuna mana cewa addition kake yi, sai ka sa sign na plus kenan. So sai mu fara adding 3 plus 4, wato uku ka hada da huɗu. Daga nan layin unit ake farawa, kafin nan sai ka shiga tens. Idan akwai 100 sai ka shiga, idan akwai sai ka shiga 1000. So yanzu muka fara da layin unit, layi bayan layi zaka na bi kana hadawa. So layin unit yanzu 3 plus 4, 3 uku kenan ko? Ɗaya, biyu, uku. Sai aka ce ka ƙara masa huɗu a kai. To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai kenan. Bari muku shi gwari-gwari a nan. Ɗaya, biyu, uku ko? Nan kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sai aka ce ka haɗa uku da huɗu. Kaga idan ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga sun zama bakwai kenan. Ka haɗa su waje ɗaya, da shi ukun da shi huɗu, in ka haɗa su ya zama bakwai. So yanzu nan gurin kana da bakwai kenan. Sai nan gurin bakwai ka haɗa da ɗaya, 7 plus 1 kenan. Bakwai in ka haɗa ka ƙara masa ɗaya, kaga ya zama takwas kenan. So shikenan, yanzu nan gurin kana da takwas. Shikenan, mun gama addition ɗin nan, 87 kenan. So 73 plus 14 muna da 87. Kun ga babu wani abu remainder ko wani abu a nan, dama mun ce muku without remainder muke yi. So yanzu shikenan ka haɗa su, 73 plus 14 muna da 87. Sai question na biyu, kun ga shi kuma unit, tens, 100 ne. So sai mu sa unit, tens da kuma 100 namu, sai mu jera values namu 3 5 4, 3 5 4. Sai mu jera wannan 6 4 3, 6 4 3. Shikenan, sai ka sa sign ɗinka na addition, sai ka fara haɗawa. In ka zo daga kan layin unit, dama na ce muku za a fara. So 3 plus 6, uku ka haɗa da shida. Kamar yadda kuka sani, nan ɗaya, biyu, uku, nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Idan za ka haɗa su fa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Kun ga ya zama tara kenan, mun haɗa su waje ɗaya. Shikenan, yanzu nan gurin kana da tara. Sai nan fa 5 plus 4, biyar da huɗu kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Nan kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sai ka haɗa su nan kana da biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Kana da tara kenan shi ma. Shikenan, ka gama da layin 10, sai ka zo layin 100. 4 plus 3, huɗu ka ƙara masa uku. Kaga nan kana da huɗu, biyar, shida, bakwai. Ka ƙara masa uku kenan, kaga ya zama bakwai. Shikenan, addition kenan, wato haɗawa. Wannan shine yadda ake haɗa numbers. So zan bar muku wannan question na ukun ku gwada, ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel din ba, ku yi a ajin koyon lissafi da sauran platforms namu gaba ɗaya, TikTok, Facebook da Instagram. Sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.